Sama da mayaƙan ƙasa duka na Allah. Wa ma ya alamu junuda rabbika, ba ma wanda ya san adadi ko kuma yaya yanayin rundunar ubangijin ka yake sai shi. Domin ya tashi mayaƙan nasa iri iri. Eh, ƙwarai kuwa. Duk cututtukan duniya da suke taɗan mutane rundunar Allah ne. Akaba nahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yadarra'un ko ya tabarra'un. Haka Allah ya ce rundunoninsa sai kaɗai ya san su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce mana wa huwa mulim, Allah ya ce fa nabadnahu bil yammi, sai muka waɗa su a ruwa, wa huwa mulim, alhali fir'auna yana abun zai, ya ce shi Allah ne, ya mutu yana kafiri, ya mutu yana tawaye da littafin Allah. Haka Allah ya halaka shi a cikin ruwa. Yace
وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم.
Wa fi adin, ay wa fi amri adin, ay ayatun wa ibratu. Shi ma a nan aya ta auku, abin lura ta auku. Idh arsalna alaihim ar-rihal aqima, lokacin da muka aika musu wata iska bakarara mara albarka, ba sauƙi ba imani wannan iska. Jama'a, kun ji wasu sojojin Allah ne, kun ji sojojin Allah ne iska, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Idh arsalna alaihim ar-rihal aqim, ya ce ma tazaru.
ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
Ma tazaru min shay'in, wannan iska da Allah ya turo musu ba ta barin min shay'in komi. Kaje kai take a komi ba ta bari. A tan alaihi ko wanda ta zo ta bi ta kansa, to ba ta barin sa illa ja'alat karramim, face sai ta sa shi kaman dalan toka. An nike kai ka san toka ba ta da ƙarfi, ko kuma tudu rairayi, dalan rairayi da ake tuna a ƙasashen Sahara nan tana da ƙarfi ne. To Allah ya ce haka muka mai da su, komai ta samu haka take mai da shi, ta nike shi ya koma gari. Kuma karke kiyasin ka ce abu ka a'a shay'in komi ye, Allah ya ce kawai magana ta kai. Kai kaka kiyasta ba wani abu yana da ƙarfi a wajenta, Allah ya bata umarni. Yace
وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين.
Wa fi samuda, ai wa fi amri samuda, ai ahlu salihu kenan. A cikin al'amarin samudawa, mutanen Annabi Salihu, ai su ma ayatun, ai ibratun, shi ma aya ta kasance. Tunda aka ce ayatun na farko na ji ba a sake sa ba, sai dai a ce wa fi kaza kawai an shafe ayatun. To su ma akwai aya kuma akwai abin lura, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi samuda idh qila lahum tamatta'u, a lokacin da Allah ya ce musu to ku ji daɗi su rayu hatta yinin zuwa ƙanƙanin lokaci. Ai Allah ya ce tamatta'u fi darikum salasata ayyam, kwana 3 aka ba su, mai yin komai yayi, mai yin komai yayi, kwana 3 in ta ƙare za a hallaka da ku. Kaji lokacin da aka ba su. Sai ya ce
فأتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون.
Wannan barazana da Allah ya musu, inda masu imani ne ai za su yadda. Eh, ƙwarai, an ce kwana 3, su kuma suka zauna suna jiran kwana 3. Eh, malama suka tsara mana gishiri, ran na ukun ma da safe har 12 ba a yi komi ba. Suka fara zuwa ta Salihu, ka ce yau ne ba. Eh, ka ji mana. Eh, ka ce yau ne ba. Wai su suna ga rana ta miƙe har ta karkace sun sha. Ashe malam tana nan tafi. A nan da suke tambayar nasa tana nan tafi, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi samuda idh qila lahum tamatta'u hatta fa atau an amri rabbihim. Ai ko sai suka yi girman kai, suka yi ɗagawa daga umurnin ubangijin su, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ta an tsantsan zo fa aka zata mu sa'iqatu, to sai tsawa ta zo ta kama su kawai suka bushe. Ina tambayar kuma wa hum yanzurun, kuma sannan azabar da ta taho suna kallon ta kiri-kiri. An ce ga ta nan tana zuwa, suna kallo ta kama su, babu yadda za a yi kauce. Allah ya yi target, idan Allah ya yi target ba a kaucewa. Kuma ko sun kuyawa kai ka kauce, wannan abin da Allah ya turo shi ma da ka inda ka karkace ba zai faɗi a ƙasa ba. Duk wasu yadda mutum ya yi, in Allah ya turo masa sai ya kama. Jifan Allah sai ya kama shi, babu yadda za a wani. In ya turo ya ce mala na min mahisin kawai makwauta kan babu, inda ya riga ya turo fa babu.
In ji Allah ya ce
فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين.
Abba da tsawon ta zo ta busar da su, fa masa tsa'u min qiyamin, ba su damu damun miƙewa ba. Yau suna a kwance sun mace, wani tashi za su yi balle su yi wani tasiri ko su yi wani aiki, in ji Allah. Wa ma kanu muntasirina, kuma ba su kasance masu taimaka wa junansu su haɗa ƙarfi da ƙarfi su dakatar da wannan azaba ba. Haka ta same su, kuma ba su samu mai taimaka musu ya hana Allah ya musu ba, ɓangare biyu na duba a samu ba. Yace
وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين.
Allah ce wa qauma nuhi, haka nan dai ya auku ma da mutanen annabi Nuhu min qablu, kafin wayannan al'ummomi su zo, annabi Nuhu nasu aka fara yi, in ji Allah, shi ne min qablu. Eh, menene? Innahum, lalle su kanu sun kasance qauman, mutane ne fasikai, kafirai, mushrikai, alkharijina an da'atillah, waɗanda suka fice wa Allah da'a. Allah ya ce su yi, suka ce ba za su yi, kuma kai duk abin da ma dai za a yi a yi, kuma aka yi. Yace
والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون.
To shakkan me za ku yi da saƙon Allah guda ɗaya? Wasama a banainaha, ga sama nan mun gina ta, bi ayyayi, da hannayenmu guda biyu, ai bi wacce na da ƙarfin mu kai sama, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna, lalle mu Allah, in ji Allah, la musiquna, babu shakka mu masu yalwatawa ne. Dubi tun da aka yi wannan ƙasa aka shimfiɗa ta, malam, ba a cika ta ba fa har yanzu. Kuma tashin kiyama ba ta cika ba, sai dai ku takura a gari ɗaya ku ta faɗa akan kwata.
Kwarai kuwa.
Amma daji kan yana kan kwata kuma sai a kashe wani kwata wannan.
Gaskiya ne.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga fa daji, amma ga shi nan ana shari'a kan kwata.
Kwarai.
Allah ce babu shakka mu masu yalwatawa ne. Allah ya yalwata ta ga nan ma babu nan da za a kure ta. Yace
والأرض فرشناها فنعم الماهدون.
Wal arda, da ƙasa nan mun halitta muku ita, mun shimfiɗa ta da ma'a duk harkar da ake yi a kanta. Babu wani abu da ake yi ba akan sararin sama ƙasar nan ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Madada na hago farashna ha, mun shimfiɗa ta, wa alqaina fiha rawasiya. To fa ni'mal mahiduna, ko yana gaba ne ko ne zar ya Allahu alam. Fa ni'mal mahiduna, to madalla da masu shimfiɗa abu ba za a kure shi ba, ita ce ƙasa. Yace
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Wa min kulli shay'in, yana daga cikin ikon Allah, abun al'ajabi na Allah, abun mamaki na Allah, kowane abu Allah ya ce khalaqana zawjayn, mun halicce shi nau'i biyu, da namiji da mace. Mu fara da mutane. Wannan labari ya tabbata ko bai tabbata ba? To mu shiga cikin dabbobi, wannan labarin haka yake ko ba haka yake ba? Kana da jaki ko bujimi da zuri suna fada, saniya tana tsaye a gefe suna fada akan mace. Haka jaki, haka kaji, domin da karu a kuta ne, ita kaza tana can tana kyakkyakken a gefe. Kowane abu to Allah ya ƙara buɗe, Allah ta mizani. Kowane abu abu biyu ne. Kai dubi kiyashi, mace ne da miji, gwano mace da miji, tsuntsu mace da miji. Malam, dukkan halittar duniya in ka bi to za ka samu mace da miji. Masu malamin zamani har suka iso aka ce lantarki ma mace da namiji. Je aka cire mana ɗayar matar, aka bar mijin, mijin ya mana kan hankali ya kona mana abubuwa.
Kwarai kuwa.
Ai shi ya sa shi su maza in ba a yi musu matan nan ba fa wallahi tashi hankali ne.
Haba. Haka yake.
Yi Allah ya da za a bar su maza zalla, ya ce haukar da za a tafka ba san iyakan ba. Matar na ce a je a duba, aka ce komai muka sa sai ya ƙone. Aka ce a duba, ai aka ce negative ne ya tsinke ya bar wane ne?
Positive.
Ya ko ne ce me ne negative? Aka ce ta matar. Na ce ai na ce lalle in dai an raba miji da mace Ai tashi hankali, wala wutar da ta kona mana komai.
Akwai matsala. Kwarai kuwa mana.
Yanzu tana nan ba mu sama saba wallahi, kuma in ba a dawo da matan nan ba zai saku ba.
Ba zai sauku ba.
Ba zai saku ba. Komai mun da aka da shi ba.
Malam, in ka riƙa lissafa iko na Allah da baiwa ta Allah da hikima ta Allah, ai ba za ta kare ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Amma shi da aka yi maza sai aka zubo mata. Tun kana kaɗan mutane a hanyar da rashin hankali ana maka matar shekara 1, 2, 3, 4, 5, a ce ‘ya'yanka biyar. In kai ga tinkiya ba sai ka mata sannu ba za mu da uwanka da za ka fanka tinkiya.
Allah ya kiyaye.
A ce mana akwai linzami da Allah ya mana da malin juna za a yi ta yi ba.
Wallahi.
Ba mata sai maza zalla. A bare ko malam ma'azu, ai a lokacin ko faɗa ake ba za ka samu ya ba da haƙuri ba, sai da ci ubansa kawai. Kaga lokaci abu ya lalace kenan, inda duka za mu manja ba sa ba da haƙuri, ana ce ci ubansa, to majalisa ta lalace. To da haka za a zama ɗan uwa musulmi. Amma Allah da ikonsa, ɓangaren dabbobi ya rafar da su, ɓangaren kwari ya mutane ya rafar da su, kowa aka musu mata waɗanda za su musu wa'azi. Kai ba wai ka yi rigima da wani ya dame ka ba, gobe ina za ka je ka samo wa ɗayanka da matanka ya dame ka. Da za a maka doka an ce ƙarfe 6 kana da mutum zuwa 6 na yamma kar mutum ya fito, to matsatsin duniya ya same ka.
Ƙwarai.
Kwarai da gaske. Ashe Allah ya mana hikimomi daban-daban don mu wa'azanta, ya kawo mana littafin sa mu aiki da shi, mu tafi aljanna a je a samu daɗi. Sai ya ce la'allakum tadhakkarun. Allah ya ce na haka ne don ku wa'azantu. Sai ya ce
ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين.
Ya ahlal ardi fafirru ila Allah, ku juyo, ku taho, ku tafi ila Allah, zuwa ga Allah, ai ila dinin lahi, ila kitabin lahi, ku waigo ku tafi zuwa ga littafin Allah, zuwa ga addinin musulunci, shine addinin Allah. Ba wai ku je ku samu Allah gaba gaba, a'a, ku tafi wajen addinin sa, ku tafi wajen alqur'anin sa. Duk abin da kuke so na jin daɗi akwai abin da in an taka a ciki za a je a samu daɗi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace inni lakum minhu nadhirun mubin. Manzon Allah ya ce ni mai gargaɗi ne, mai bayyana gargaɗi, minhu ay min Allah, daga Allah. Sai ya ce
ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين.
na'am. Yace wala taj'alu ma'a Allah ilahan akhar, kar ku sanya ma abin bauta Allah ilahan abin bauta akara na daban wanda ba Allah ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Inni lakum minhu nadhirun mubin, ni mai gargaɗi ne zuwa gare ku, mubinin mai bayyana gargaɗi bilu gatikun da yaren ku da za ku fahimta, in ji Allah. Yake min su daga wurin Allah. Sai ya ce
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
Yace to ya Rasulullahi, kar ka damu don abin da mutanen ka suke faɗa maka, sahirun aw majnun, kar ka damu. Kazalika ma atal ladina min qablihim min rasulin, kamar yadda kaga mutanen ka suka maka, to babu wani manzo da ya taba zuwa cikin wata al'umma illa qalu sahirun aw majnun, face al'umman ta faɗa wa manzon nan sahirun ne, sihiri ne, aw majnun, ko kuma mahaukaci. Ba kai ga aka fara faɗa wa ya Rasulullahi. Sai ya ce
أتواصوا به بل هم قوم طاغون.
To, shi Allah ya ce kafin manzon Allah ya zo, duk mutanen annabawa nan sun ce wa manzannin su sahirun aw majnun. Ga na manzon Allah an turo shi na ƙarshe, su ma sun ce sahirun aw majnun. Allah ya ce to atawasau bihi, wannan irin miyagun kalmomi da suke faɗa wa manzannin su, wasu ci suka yi da juna ne. Da mutanen Nuhu suka yi wa annabi Nuhu suka bar wasiya, da mutanen Hudu su ma in sun zo yi wa annabi Hudu haka. Da Hudu ya wuce, ko mutanen sun faɗa wa mutanen Salihu, kuma in manzon ku ya zo ku yi haka. Ko an yi mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama su ma wasiya cewa su cewa annabi Muhammadu sahirun aw majnun. Wasicci suka yi ma juna, in ji Allah. To in ba wasicci suka yi ma juna ba, yaya kowane manzo ya zo a ce sahirun aw majnun? Allah ya ce bal ba wasicci suka yi ba, innahum kanu hum qaumun tsaguna, su dai qaumun mutane ne tsaguna waɗanda suka ƙetare dokan Allah, ba su jin Allah, ba su sauraron Allah. Sai ya ce
فتول عنهم فما أنت بملوم.
Fatawalla anhum ya Rasulullahi, wannan fi'lu amrin kenan. Fatawalla anhum, ka juya baya ka bar su ya Rasulullahi, kai iya ƙoƙarin ka, ka iya abin da zaka yi. Wa ma anta, fama anta bi ne bimalumin, ka tafi ka bar su, kai iya ƙoƙarin ka, kai ba ka zamo abun zargi ba Annabi Muhammad. Ko a lahira ka cire igiya a wuyanka, ka bar mu da su kawai. Yace
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Yace wa zakir, ka tafi kai ta wa'azinka ya Rasulullahi, ka je dan bayan an sai fa zakir bilmi bil Qur'ani, don haka Allah ya nanata sai aka cire Qur'ani. Wa zakir ay bil Qur'ani, ka tafi kai ta wa'azi da alqur'ani nan, fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina. Lalle wa'azi in dai an yi shi to zai amfani mu'minai. Malam kuji, in dai an yi shi Allah ya tanfa'ul mu'minina, zai amfani mu'minai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Ma khalaqatul jinna, Allah ya jirgin nan da ake an turo sun ji bautar nan fa, ni kuma tun asali wa ma khalaqatul jinna, ban halicci aljan ba wal insa ko da mutane illa li ya'buduni, sai don su bauta mini. Duk abin da suka samu a rayuwar duniya da dukiyansu da menene nasu, ribar kafa ne wannan, ni domin su bauta min da yi su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Ma uridu minhum min rizqin, ban nufin dukiya daga wajensu. Wai ka mutu Allah ya tashe ka ya ce kai shekaranka 120 ya baka yi kuɗi ba. Shine wannan kalma. Na raya ka shekara 120, yaya aka yi baka zama mai kuɗi ba? Allah ya ce wannan ba shi zan tambaya ba. Wa ma uridu, ban nufin an yut'imuni, a zo a ciyar da ni. Yau Allah yana ci ne? Inna wa huwa yut'imu. Shi ke ciyarwa, ba a ciyar da shi. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Inna Allah, lalle Allah huwa razzaq, shine mai arzuta kaf mai arzikin duniya. Duk inda ka ga mai arziki, Allah ne yake azurta shi. Da wanda ya tara da wanda ake bashi kutu yaumin, duk Allah ne yake azurta shi. Bai tara ba, kullum sai dai ya samu. Duka daga Allah ne. Huwa razzaqu kuma dhul quwwatil matin. Idan an kauce saƙon, idan an kauce aiki da alqur'anin sa fa, ya ce to annabi ka gaya musu dhul quwwatil matin. Allah ma'abucin ƙarfi ne, almatin, mai gogaggen ƙarfi, in ya riƙe wanda ba ka lalle ka gaya musu haka. Sai ya ce
فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون.
Ka gaya wa mutanenka masu zuwa suna ce maka wai mata hadal wa'du ko mata hu ko kuma yaushe ne azaban za ta zo, yasta'jilu biha, ko suna gaggawan neman zuwanta. Allah ya ce fa inna lil ladina zalamu, fa inna lil ladina ashraku, fa inna lil ladina kafaru zanuban ay azaban misla zanubi ashabihim, ay misla azabi ashabihim. Su ma suna da nasu azaban irin azaban ƴan uwansu da suka rigaye su wanda suka kafircewa annabawa, in ji Allah. Wala fala yasta'jiluna, ka ce musu fala tasta'jiluni ko fala yasta'jiluni, fala yasta'jiluni, kar su yi gaggawan zuwan azaba na. Su ma suna da azaba irin azaban waɗanda aka yi wa kafin su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shine zanuban ɗin nan, azaban kenan. Yace
فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.
Wa wailun, kalman azaba ne ta tabbata lillazina kafaru, ga waɗanda suka kafirta, min yawmihim, daga wannan yini nasu, allazi kanu yu'aduna, wanda su alladhi yu'aduna, wanda suka kasance ake musu wannan alkawari. Wata aya sai ta dawo mana da kanu din a gaba. Yace to lokaci ya
بسم الله الرحمن الرحيم. والطور.
Malam Idris sun ce mana lokaci ya yi, mu dakata.
Gobe muna da karatu ko? Sai Allah ya karmi ya ba mu iko sai mu tashi akan wasuri. Abin da muka fassara da kuskure, Allah ya gafarta mana. Abin da muka faɗa daidai, da ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin ladan, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu ta Najeriya da kuma sauran maƙotanmu na ƙasashe, Allah Ubangiji ka ba mu zama lafiya. Wannan firgici Allah ka cire mana shi, ka kawo abinci. Allah ka kare mu bala'in yaƙi, ka kare mu bala'in yunwa. Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu. Allah ka mana buɗi na alkhairi. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.